Akwai mutumin kirki masoyina, Profesa Isa Ali Pantami, shi ma ya bani saƙonsa guda biyar, ya ce a isar da wannan Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ɗazu ɗazu muka yi waya da shi, nake faɗa masa yau za mu rufe tafsiri, muna neman izini. Ce to lallai ga saƙon da yake so na isar zuwa ga dukkanin al'umman musulmi, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya da khalifofi da muƙaddamai da muridai, su kiyaye wazifa, su kiyaye zikirin juma'a, su kiyaye lazimi. Bayan farilla ba mu da gatan da ya shige wannan. Ba wani abin da zai sassauta mana fitinan duniya in ba wannan ba. Ba wani abin da zai sa mana nutsuwan zuciya in ba wannan ba. Saboda haka mu kula da wannan ahadin na Shehu Tijjani, domin ahadi ne da yake sadar da mutum da manzan Allah. Na farko kenan cikin sakonsa. Na biyu, duk abin da muridin Shehu Tijjani zai yi a da'iran Tijjaniya, to ya koma ya nemi izini daga gurin magabata, shugabannin Tijjaniya wanda Allah ya bar mana su a yanzu, kamar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da Maulana Sharif Ibrahim Saleh. Ce lallai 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 idan mutum wani abin da ya shiga cikin al'amarin ɗariƙa, a koma zuwa ga waɗannan shehunan. Su ne bangonmu kuma su muke kalla a wannan ƙasa namu, amma duniyarmu baki ɗaya. To mutum kar ya yi fatali da su a baya dan ya ga Allah Ubangiji ya masa wata falala ko ya ga Allah Ubangiji ya girmama shi, albarkacin su muke ci. Saƙonsa na biyu kenan. Saƙo ya je? Saƙon shi na uku, addu'a ma waɗannan shehunai namu. Addu'a, saboda su sun ba da rayuwarsu ne da lokutansu domin mu mu samu alheri, domin musulunci ya riske mu, ɗariƙa ya riske mu, faida ta riske mu, mu zama nagartattu, mu zamanto ɗaliban ilimi. Ba su ji daɗi ba. Ko da yaushe babu wani ranar da suka taɓa kwantawa suka yi bacci mai daɗi face sai tunaninmu yana cikin zuciyarsu. Kamar yadda dai wani baitin Hallaju yake cewa: "Wallahi ma tala'at shamsun wa ma gharubat illa wa zikruka maqrunun bi anfasi." To haka ambatanmu yake cikin ransu, kuma ba su samu nutsuwa ba har sai da suka ga ga al'amari na alkhairinsu ya kafu, da 'ya'yansu da ɗalibansu sun hau kan wannan hanya. Na haka kar mu rabu da yi musu addu'a, kuma mu ma mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi ma al'umman da za su zo nan gaba tanadin alheri, domin mu ma idan sun zo suna tunawa da mu, suna sa mana albarka. Sakonsa na uku kenan. Ya ce kuma daga ƙarshe a riƙe Allah. Allah shine kaɗai zai ba mu mafita akan matsalolin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya, da ma matsalan da duniya take ciki, don matsalan nan duk duniya ana ciki. To wannan shine saƙon Maulana Sheikh Ibrahim ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Sannan akwai saƙon Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari. Saƙonsa shine a haɗu a riƙe igiyan Allah, a yi tamassuki da igiyan Allah, wanda shine al'urwatul wusqa lam fisama laha. A yi ƙoƙari a riƙe igiyan Allah wanda ita ce la ilaha illallah. Duk saɓanin da muke da shi da sauran wanda muke da bambancin fahimta, to kowa ya sassauta tunaninsa, mu dawo mu kalli damuwan da yake damun al'umman musulmi, mu yi ƙoƙarin fuskantar wannan damuwa, domin babu abin da musulmi suke cutuwa da shi a wannan zamanin da ma zamanin da ya shige kamar saɓani wanda ya kai su ga kafurta juna da yaƙan juna da faɗa da juna. Inda za a taso wasu wanda suka gabata, wanda suka kunna wutan saɓani, a taso su su dawo a raye, to ba abin da da su yi nadamansa kaman wato saɓanin da ya kai su zuwa ga kafirta juna ko yaƙin juna. Kai inda za a ba ma wanda suka mutu daman su dawo su gyara wani abu, to da su nemi su dawo su gyara saɓanin da suka daddasa cikin al'umman manzan Allah ne. Dan wallahi muninsa ya fi bom, ya fi bindiga, ya fi duk wani bala'in da kake tsammani. An raunata ƙarfin musulmi ta hanyar saɓani. Saboda haka su waɗanda suka fi kowa kaifafa saɓanin, suka fi kowa zuba fetur ma wutan saɓanin, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su bar kafirta musulmi, su ji tsoron Allah, su bar bid'antar da musulmi, su a zo a haɗu gaba ɗaya, kowa ya riƙe fahimtansa, ya iyar ma fahimtansa, in dai yi wa'azinsa.
Ya faɗi hujjojinsa da dalilansa, ba sai ya kafirta wani ba, ba sai ya zub da jinin wani ba, kuma ba sai ya nufi musiba ya samu wani ba. Dama Allah ya ce shi wannan saɓani sunna ne da ya halicci duniya akai, kuma ba za a bar saɓani ba har a koma zuwa ga Allah. Wannan shine saƙon Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Makari akan a mu daɗa sassauta waɗanda dama mu kan ɓangaren mu alhamdulillah mu ne kullum muke ɓangaren sassautawa ɗin. In kaga an mayar da martani, su suka taɓa mu. In kaga an yi kaza, su ne. To amma har a ɓangaren mu ma, har a ɓangaren mu ma mu sassauta tunaninmu, mu fahimci cewa addini abu ne mai sauƙi, kuma ba abin da yake cutar da addinin Musulunci kamar saɓani. Allah ya kare. Sai kuma saƙo na uku, saƙo na ƙarshe, akwai mutumin kirki masoyina, Profesa Isa Ali Pantami. Shi ma ya bani saƙonsa guda biyar, ya ce a isar da wannan saƙon zuwa ga sauran mutane. Ya naga kuna ta dariya. A to ba yanzu aka gama magana akan saɓani abin da yake jawa ba? To ai mu idan har muka samu daman da kan al'umman musulmi zai haɗu, musulmi yana son ɗan uwansa musulmi duk da saɓanin fahimta, ai mun ji daɗin mu, mun ji daɗin mu. Eh, wanda lamarin addini ya haɗa ku da shi, ku yi lamarin addinin ku abun ku. Wanda lamarin duniya ya haɗa ku, ku yi lamarin duniyan ku. To shi Fantami lamarin addini ne ya haɗa mu da shi, kuma na fahimci nagarta tattare da shi na mutumin kirki, ba wani abin da ya canja daga wannan. Kuma ni duk wanda na gamsu da shi, na gamsu da yanayin sulukinsa da tarbiyyarsa, zan iya magana mai kyau a kansa, saboda ni ba dan wani ba ne, ko ba haka ba? Magabatanmu mun ga sun saka musu albarka, don haka ba wani abu wallahi, ba wani abu wallahi. Ya ce nasiha guda biyar zuwa ga wato al'umma ga baki ɗaya yake so a isar. Nasiha na farko, nasiha na farko, ‘ya'yan al'umma, ma'ana al'umma su yi ƙoƙarin karantar da ‘ya'yansu addini, musamman kuma su yi ƙoƙari ‘ya'yansu su san ilimin Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani, kamar yadda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ‘ya'ya da jikoki mahaddata sun yi kusan 500, almajirai mahaddata kuma sun fi dubu kaza, ba a ma san. Ya ce to lallai haddan Alƙur'ani, haddan Alƙur'ani da kuma karantar da ‘ya'ya addini, wannan dai sa ‘ya'ya su taso da kyakkyawan tarbiyya. Ya ce abu na biyu kuma, duk yadda za a yi ‘ya'yayenmu mu taimake su, mu ɗaura su akan karatun zamani, sabila da samun wayewa irin na zamani, abin da ya shafi ilimin engineering, a likitanci, a science, a abubuwan da ya shafi handasa, engineering, a abubuwan da suka shafi likitanci da sauransu. Duka mu yi ƙoƙari mu sa 'ya'yanmu a karatun zamani. Har a ɓangaren karatun addinin Musulunci ma akan yi karatun zamani, mutum ya karanta Islamic studies, ya karanta menene, Arabic language, ko ya karanta abin da ya shafi ulumul Qur'an, ko ya karanta shari'a, duka ana yi. To mu yi ƙoƙari mu saka 'ya'yanmu su yi karatu a zamanance saboda canjawar zamani. Abu na uku kuma ya ce mu yi ƙoƙari mu karantar da 'ya'yanmu makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq, wannan makarimul akhlaq din shine zama da kowa lafiya, ba kuma iya wai sai wanda ma addinin ku ɗaya ba, har wanda ma addinin ku ba ɗaya ba, ka zauna da shi lafiya, ka mutunta shi, ka kare alfarmansa. Idan kuma abin da ya shafi addini ya zo, ka bar shi yayi abin da yake so yayi, kai ka koma ka yi addinin ka. La ikraha fid din. Amma kuma ka masa nasiha, ka kira shi zuwa ga addinin Musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'unka. Haka idan mun sake dawowa gida tsakaninmu mu 'yan uwa musulmi, to mu yi ƙoƙari kyawawan halayenmu yana zamantowa title ɗin junanmu. Kar kawai dan ni ɗan ɗarika ne sai ma iya ɗan ɗarika zan yi makarimul akhlaq. Kar wancan dan shi ɗan izala ne sai ma iya ɗan izala zai yi makarimul akhlaq. A'a, kowa ya mu'amalanci kowa. La yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu, walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Wannan shine na uku. Na huɗu kuma ya ce sana'a da kasuwanci da noma da kiwo. Ka yi ƙoƙari ko da ɗanka ya yi karatu ka saka shi akan waɗannan abubuwa: sana'a, kasuwanci, noma, kiwo. Waɗannan abubuwan za su taimaka wajen rage damuwan da al'umma suke ciki. Inda alhamdulillahi da yawa a cikin malamai akwai waɗanda Allah ya taimake su, su ba su tsaya suna jiran wai sai malanta ta kawo su ci ba. A can gefe na ga Dakta Mujtaba can, har cewa nake, "Dakta, ba da ka rabu da gonan nan ba, kullum gona dakta, kullum gona dakta." In gan shi dai ya ɗauko har da motan tafiya gona ma na musamman.
Amma dai ya rage ɗauka mun Prof gaskiya, ya bar ɗaukan khalifa yana zuwa shi ɗayansa. Kuma alhamdulillah mu ma muna cikin wannan zirin, muna cikin wannan zirin. Mutum ya dogara da abin da zai mutunta kansa, ya rufa asirin kansa, ba wani ɗan duniya ya zo wai yana tunanin kai almajiri ne ya raina maka ajuwali ba. Don haka shekaran jiya wani ya kira ni, wai an ce wai na zo na karɓi sadakan kuɗi. Wallahi ya kira ni a waya, wai na zo na karɓi sadakan kuɗi. Na ce to inda gaske ne a bayar a kawo mun. Wai a'a, an ce sai na zo da kaina. Na ce wannan kuma ƙaryanku. Na ce wannan kuma ƙaryanku. Zo in karɓi sadakan kuɗi, ku je kun san masu neman sadaka. Amma a kofan gidan wani kan bara a ganmu muna miƙa hannu ba. A gun wani ɗan siyasa da mutuncin mu muke, in kuka gan mu da wani, shi ya kawo kansa, ba mu muka kai kanmu ba. Kuma albarkan manzon Allah, muna son Allah ya bar mu a haka, kuma muna son Allah ya rufa mana asiri. Kuma muna faɗan wannan ne a babun godiya ma ni'iman Allah, ba a babun muna alfahari akan mun fuwana ko mun fuwana ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Na ƙarshe kuma ya ce ana addu'a ma yara, ana addu'a ma ƴaƴa, kar ana tsine musu, ana yada alkhairi, ana yada addu'a, kuma ana roƙon Allah Ubangiji ya ba da mafita ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wannan a taƙaice shine saƙon da shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya bani, ya ce da Allah yana son a nan gurin tafsiri in isar ma al'umman manzon Allah, kuma na isar, na isar, alhamdulillah.